يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا، ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا؟ قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم لوط أو قوم صالح، أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Wa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ta'ala, wanda a cikin ikonsa da ƙaddartawarsa ya nuna mana wannan dare na tara, ini na 8 ga watan 9, watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447. Laraba kenan, Larabar da ta gabata an ka tashi da azumi a ƙasar Nijar. Yau ga Laraba, an fara azumi da musulmai masu yawa, da yawa kuma sun koma gidan gaskiya. Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Akwai waɗanda ta hanyar haɗari, accident da azumi, mutum ya koma wurin Allah da buɗe baki, Allah ya sa sun huta. Akwai waɗanda kuma rashin lahiya na kai tsaye, kowa da lokacinsa, ba kowane wata mutum ke ganin ƙarshensa ba. Saboda haka muke kira ga dukkaninmu mu yi amfani da wannan dama na rayuwarmu mu bauta ma Allah, mu yi dan Allah kaɗai, saboda ko da lokaci ya zo to za mu huta. Gobe ba tamu ce ba, ganmu ce da saura. Waɗanda sun ka koma ga Allah yau, da yawa ba su yi tunani ko yau za su koma ga Allah. Kamar yadda ba mu tunanin yaushe za mu, mun san tahiya za mu, amma yaushe? To haka kowa, lokaci ne Allah ya riga ya yanke, ya tabbatar, ya samu kowane rai sai ya koma. Wallahi, kowa ya binciki kansa, kowa ya ma kansa adalci. Kwanukan nan da ke gudu fa, rayuwarmu ce muke ta ci, ana ta rage rayuwar. Kamar ba Laraba ga wata na an fara ɗaya, yau a ce ini 8 jama'a. Muna ganin azumi na gaggawa, to haka rayuwarmu ce gudu. Muna ta fuskantar kabari, muna ta kusan kabari. Wajibi ne akan duk musulmi ya yi ma kansa ƙiyamun lail. Wataran za ka bar ahalinka ko su barka, ka bar ɗiyanka ko su riga ka. Ala kulli hal, ka zamna cikin shiri. Gar ka samu lokaci na saɓon Allah. Baka san a ina, a wani lokaci, a wani lungu, cikin wace jama'a lokaci kai. Wani ya yi barci ba zai tashi ba, wani ya hita gida bai dawo ba. To kowa a matsayinmu na musulmai mu yi guzuri, mu bar gajiya da aikata alkhairi. Kwanciyar kabari shekaru ne masu yawa sosai. Mai hankali ba zai yarda ba ya kwanta kabari a ce ba wani alkhairi da zai iso mai cikin kabari. Duk wanda ya haka ya zalunci kansa. Ka yi alkhairi da ikhlasi, dan ko da ka kwanta inda kowa zai mance da kai, to alkhairi za su zo ka samu romuwarsu. Yi sadaka jariya, ya ku masu dukiya, ku bar shawara da kowa, ku haskaka kaburukanku gabanin ku shige su, ku aikata ma kanku alkhairi. Shekara nawa mutum zai yi cikin tsutsa, ƙasa zalla, ba dangi, ba matsayi, ba abokai. To, yi alkhairi don ka tadda alkhairi. Ya ku matasa, ku sa ƙuruciyan nan wurin bautan Allah. Ku sa sahabban Annabi su zamo kudwa a gare ku, abun koyi, irin su Ali dan Abi Talib, irin su Anas dan Malik. Ku sa rayuwarku tuƙuru wurin neman yardar Allah, don ranar mutuwa ku haɗu da farin ciki. Masu ƙarfi, ku yi amfani da damar da Allah ya ba ku wurin ibada. Yanzu daren Alhamis kan zuwa gobe da sahi, Allah kaɗai san wa da wa, mutum nawa ne, matan da yara da tsohi da 'Yan mata da amare da angwaye nawa ne Allah ya rubuto ma mutuwa, kuma malakul mautu ba zai fasa ba, duka sai ya karɓi rayukansu. Wani wallahi lahiya shilau, kuma yau zai koma ga Allah. Yau zai koma ga Allah cikin wanga dare, lahiya shilau, sai ya zo wurin barci ya ji kamar jikin babu ƙarhi, alama ta barin duniya. Wani sai ya kwan hira da iyalinsa, a zo asuba, bawan Allah ana kiran sallah, tashi ai sahur, mala ya koma ga Allah. Shi kenan, an je inda babu aiki, an je inda karɓan biya kawai ake. To wanda ya je bai yi aikin ƙwarai ba, ya cuci kansa, ya cuci kansa. Mu yi amfani da wannan dama, mu lura da gudun lokaci da zamani, mu koma ga Allah, mu yi ta yawa istighfari. Muna cikin babban wata, wata wanda ake samun garaɓasa, ake samun yardar Allah, wata bauta tukuru. Mu yi amfani da wannan dama. Wataƙila mu ma wani Ramadan kan ya zo sai dai a ce wane marigayi wane. Ko shakka babu, ba kowace shekara mutum zai gani ba, ba kowane wata mutum zai gani ba jama'a. Akwan a tashi akwai wa'azi a ciki. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sai abokinka ya rasu, ko makwabci, ko ɗan uwanka, ko matarka, ko mijinka, ko ɗanka, za ka ga ashe haka mutuwa take. Ka dibi tuwahinsa ga sunan sarkahe, waɗansu suna wurin guga. Ka dibi takalmansa da ya sai da dukiyansa, ka dibi ga gidansa, ga motarsa, ga komi nasa, ina mai gidan? Ya koma wurin Allah. Hankali ke sa mutum ya tsaya ya nazari, kuma ba wanda bai san kansa ba cikinmu, babu shi. To kowa ya yi kansa wa'azi. Ka san aibinka, ka san illolinka, ka gyara. Lokacin gyara ne, babu damar sai daga baya, sai wata kaza. Allah ya sa mu gyara. Ana ta haɗaruka, accident daban-daban, jarrabawa ce. Kowace shekara da irin jarraba, kowa da irin jarrabawa. Wani direban tun da ya fara ɗaukar mota bai taɓa haɗari ba, haɗarinsa na ƙarshe na mutuwa ne, da ya yi shi kenan ya koma ga Allah. Dan shi kaga musulmi kullum yana cikin bautan Allah, babu lokacin sabo. In balaguro zai da ya zamna akan kujera, azkar, ya yi koyi da Annabi Muhammad: bismillah, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Yana zikiri, yana tasbih, bai da damar sauraron waƙa ko kallon fina-finai, saboda cikin tahiya yake, wala Allah a sabka lahiya ko a koma can wurin Allah. Duk inda zai je yana taka tsantsan. To mu gyara. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ta'ala ce ku ji tsoron inin da za a mayar da ku wurin Allah. Allahu akbar. Malam, in ka ga gawa kwance bisa teburin wanka, kaga yadda cinansa malam ba rai, a ɗauki hannu da an sake komowa zai, hannun mai martaba, a cire agogo, babu zancen hulla, ba takalmi, a juya yadda an ka ga dama. Ka kalli wanda kake tsoro gashi kuna yi masa wanka, ku juya yadda kun ka ga dama. Allahu akbar. Dan adam a katuwahi a naɗe sa, sai a ce to a kai shi wurin yi masa sallah. In musulmin ne, sallah kabbarori zalla ne, ba zancen ruku'i wala sujjada. Minti 5 sun yi yawa, saboda ba a son liman ya tsawaita. Ba wai shari'a ba, mu ne ba mu da dama, ba mu da damar tsaya gawar aboki amini mu yi masa minti 10 muna addu'a, ba mu da damar nan. Ba wai shari'a ta ce a sassauta ba, mu ne ba mu da lokacinsa, muna da harkokinmu, shi ma kamar bai da haraka ne ya mutu.
In liman ya tsawaita addu'o'i, a ce ya tsawaita, akwai rana. Shi dibo harkokin duniya kakaf sun kai, ba mu iya tausaya mai, mu yi koda minti 30 muna zub da hawaye, muna ikhlasi, muna nema masa ceto, muna yi roƙon Allah ta'ala ya yi masa afuwa, ya suturta shi, ya ruwanta kabarinsa. Mu kawai sallah kak, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, to ku wuce da ita, ku kawo wata, shi kenan. In an zo makabarta mu yi ta cece ku ce, mu yi ta hayaniya, mu yi ta surutu. Masu ciniki su yi ciniki a makabarta, masu koma dabra suna zancen siyasa su koma, masu tsegumi su koma cikin makabarta. Ga matattu dubaye nan, bai ishe ka kai ta zagaye cikin makabir, kai ta tunani nan akwai wanda ya hika kare, akwai wanda ya hika imani, akwai wanda ya hika kyau, akwai wanda ya hika dukiya, akwai wanda ya hika matsayi, yana nan wallahi shekara 100 kwance, yana jiran a yi busa cikin ƙaho ya zo gaban Allah a yi sakamako. Ini ne mai tsanani sosai ga ɗan adam, ini ne mai wahala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kowa ya gyara. Suratu Shu'ara, aya 167 zuwa da 8. Waɗannan bayin Allah waɗanda suke aikata wannan aiki mummuna, babban alfasha, Lutu ya yi musu gargaɗi, sun kace la'in lam tantahi ya Lutu latakunanna.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Ubangiji ta'ala yana ba mu labari bayan Lutu ya yi wa'azi alaihi salam, qalu sun kace la illam tantahi ya Lut, wallahi Lutu idan baka daina wannan wa'azinka ba cewa mu bar arman juna, latakunanna minal mukhrajin, zaka kasance cikin waɗanda za mu fitar da su a garinmu, za mu korarka. Sun yi masa barazana. Qal Lutu alaihi salam, saboda annaba ba su da tsoron kowa wurin isar da saƙon Allah, ko ya kama a kashe su, su rasa rayukansu wurin tablighur risala, suna shirye. Ya ce wallahi inni li'amalikum min alqalin, na kasance mai kyamar wannan aikinku. Min alqalin ay min almubghidin almunkirin, ina cikin waɗanda ke kyama ku, ba zan fasa magana ba da tsawata akan wannan aikin ku mummuna, ba zan daina ba sai na gaya muku cewa zunubi ne, kuma ina kyamar aikin da kuke yi. Allahu akbar. In ka zo isar da saƙon Allah babu ruwanka me zai biyo baya. Abu ɗai ake so ga mai wa'azi, yi kaɗai don Allah. Duk wanda ke yi don Allah, gakka ji tsoron kowa, Allah zai kare ka. Amma in kana yi don wata manufa, to ba ruwan Allah da kai. Dole sai da ikhlasi, faɗi gaskiyar kaɗai don Allah, to Allah kuma zai kare ka da sharrin masu sharri da makircin masu makirci. Amma in kan nuna isarka da iyawa da dubararka, Allah zai barin ka da dubararka kuma ka shiga wahala. Annaba ba su tsoro saboda Allah ne ya turo su domin su isar da wannan sako. Rabbi najini wa ahli mimma ya'malu. Lutu ya ce ya Allah ka kare ni, ka kare ahalina, ya'ani muminai bayinka da sun kai imani da ni, Allah ka kare mu gabaci ɗaya daga wannan sharri da makircin aikin da suke yi. Fanajjainahu, Allah ce mun ka tsiratar da shi, mun ka karɓa masa, mun ka kubtar da shi, wa ahlahu ajma'in, da dukkan ahalinsa. Nan ahal ana nuhin muminai waɗanda sun ka yarda da shi. In 'yan gidan na ciki za a iya sa su cikin ahalikinsa. Allah ta'ala ce illa ajuza, sai wannan tsohuwa, ya'ani matarsa, fil ghabirin, ta kasance cikin waɗanda za a azabtar da su Duk abun da zai samu waɗannan azzalumai, to wannan matarsa tana cikin waɗanda Allah zai shahewa, saboda bata bi tafarkin da miji yake a kai ba. Allah ba ruwan shi da ɗan malam ko jikan malam ko ƙanan malam ko wan malam, kai malamin ma in bai bi Allah ba, Allah bai babu ruwan shi da shi. Shi Allah yana tare da wace bin daidai, wace bin gaskiya, yana da ilimi mai yawa ko bai da ilimi mai yawa, wane ne mai yi dan Allah shi ne buƙatar. Ga kai alfahari da gidanku akwai malumai ko gida, kai ita kanka. Haka annabi ya gaya ma ashirarsa alaihi salam, ya ce kowa ya yi ta kansa, ku bauta ma Allah, fa inni la ughni ankum min Allah shay'a. Allahu akbar. Ba wai dan ina manzo ba haka kawai ba ku bauta ba, ba ku mutu da tauhidi ba, ku ce ai dan gidanmu ne manzon Allah, manzon rahama, saboda haka zai samu aljanna. Annabi na ceto, ceton zai yin sane bi iznillahi ta'ala liman sha'a, ga wanda Allah ya so wa yarda. Ba shi annabi zai zaɓi wanda ya gada, sai wanda Allah ya so annabi ya yi ma ceto. Allah kuma bai yarda a yi ceton wanda ba mai tauhidi ba. Dole sai an mutu da tauhidi za a samun ceto. Ubangiji ta'ala ya ce summa dammarna al-akhari. Kun ga duk annabawan da sun ka shuɗe labarin su da sun yi addu'a kai sai Allah ke karɓa, saboda sun wahala, kun ba su yi zahin yin addu'a mummuna ga mutanen ba, sun ba su lokaci, sun ba su dama, ku tuba, ku koma ga Allah. In an zage shi ya komo da yamma, na san dai yanzu kun sassauto, ku komo ga Allah, ku ji tsoron azaba yaumin azim. Sai sun ga abun yayi kamari su ce to Allah ga mutanen gaba ba su da rabo, Allah ka halakar da su, sannan halaka ta biyo baya. Allah ya ce mun ka darka ce waɗannan jama'a mutanen annabi Lut, kamar da bayani ya gabata shi ya gaba ɗaya ƙasar an ka ɗaga ta gaba ɗaya, an ka yi mata juyin waina. Allahu akbar, subhanallahi alazim. Kusan subahi malam, har da kajin garin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan shi maƙwabtaka da mutanen ƙwarai alkhairi. Kaza, zakara in yana gidan mugu yana cikin takura. Kajin da ke gidan boka ana kiran waɗansu alloli bai jin daɗi, saboda shi ya san Allah. Zakarar da ke gidan da ake tasbihi, ana Qur'ani, ana sunna, Allah kaɗai sa irin murnar da yake. In mai gidan ya mutu, zakarar sai ya yi kuka saboda mutuwarsa, saboda duk halittu sun san Allah. Tuhon ma na mumini da yake sujjada yana ibada, in mutum ya mutu wahin ma za su yi kuka da rabuwa da wannan bawan ƙwarai. Mumini ya ji daɗinsa. Inda kake zama kana wirdi astaghfirullah, da ka mutu wurin zai yi kuka. So su kahirai ba wanda zai musu kuka don mutuwarsu. Da dabbobin ma za ce wai mun huta, nan da yake busa-busa hayakin nan, a shi kai mun huta. Haka annabi ya ce an wuce da gawa, ya ce ya huta ko an huta. In mumini ne ya huta da wahalhalun duniya da talauci da wane ne damuwa, yanzu ba shi ba talauci. In mugu ne kuma dabbobi da wane ne da itace da al'umma duk sun huta daga sharrinsa. To mutum ya zan mutunan ƙwarai. Allah ta'ala ya ce sun madammarna al'akharin wa amtarna alaihim matar. Hadarin duwatsu an kai ma waɗannan mutane. Malam, duwatsu ne wanda an ka ƙone, ka san grenade na ƙwarai wallahi yana cikin jahannama. Bama bamai shaitan tura sun ka ce ma wannan na wane ne malam. Allah ya kare mu da azaba. Babu wani irin misil da babu cikin hutar jahannama, kuma wanda shi an buga shi babu wani radar wanda zai detektan shi ya gane ga wani misil nan ku ɓuya, babu shi. Manyan ƙasashen Turai da suke manyan gidaje, saboda tremblement de terre sai su sa resuwar wai ga ɗaki. Malam, in iskan Allah ya zo ba resuwar ba, gaba ɗaya zai ɓaɓɓace wannan resuwar, hop, ya yi awon gaba da shi. Allah in ya ce ma iska ka ɗaga duka al'umman nan gaba ɗai, minti ɗaya ya isa. Kwanciyar hankalin al'umma shine bin Allah. Ko ba tremblement de terre ba, muna da point faible da yawa. Abinda iskan ma da kake shakan Allah ya ce a tsaida shi, to shi kenan, ina dubara. Kan ambulance ta zo deja an wuce. Shofar ya ta wi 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 wi, ku ba da hanya, minti ɗai mota ba ta iya zakkuwa inda kake, shi kenan an wuce wurin.
Kawai mu ji tsoron Ubangiji ta'ala. Allah ta'ala ya ce mun kai musu hadari, mataran, hadari wanda ba na alkhairi ba, na duwatsu, na hutar jahannama. Allah ya ce fasa'a matarul munzarin, yayi muni wannan irin hadari na bala'i ga waɗanda an kai ma gargaɗi ba su ji ba. An yi musu wa'azi sun ƙaurace, sun bijire ma dokokin Allah, yanzu ga bala'i na ya sabko. Allah ya kare mu. Allah ta'ala ya ce inna fi zalika.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Kaga Qur'ani ko daɗi gare shi. Inna fi zalika la'aya. Kowace sura da irin abubuwan da Allah ke sa mata dan ka gane Qur'ani kalamuhu ta'ala. Akwai wanda ake ƙari da ya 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 gaba ɗaya kakaf duk ayoyin. Wata sura sai an yi aya 10 masu kama da juna farko da ƙarshe, sai a shiga cikin wani kuma siyaƙi na daban wanda ɗan adam bai iyawa. Ɗan adam da ya yi maganar minti 10 sai ya samu tuntuɓewa, wannan la mahal, kowane ne. Dan shi masu bibiyar karatukan malumai su ga kuskure, abinda kun wahal, kuna wahal da kan ba malamin da zai zamna ya yi awa 1 awa 2 bai tuntuɓe ba, babu shi. Duk littafin da ka buɗe bayan Alkur'ani, malam, sai ka iska kuskure. Mai rubutun wani bi kawai hankalin shi Allah zai kawar, ya rubuta abun da shi ganin shi daidai, ashe ba daidai ne ba. Sai wani daga cikin almajirai ce ma akramakallah nan ga cika, inna lillahi, mantuwa ce. To wanda bai sai cika ga wai a ce babban malami ne, dibo nan abun da ya rubuta ka. Subhanallah, kuskure na ɗan adam. Allah ya kare. Ubangiji ta'ala ya ce inna fi zalika la'aya, a cikin wannan labari akwai abun lura, akwai ɗaukar wa'azi. Dan daudu, ka tuba tun ba a yi mahadarin duwatsu ba. Wallahi ka tuba, akwai kamun Allah. Racce ka je ka mutu cikin wannan bala'i. Da yawa sun mutu ciki, wanda abokan ma in sun zo hospital ganin su malam kallon ma bai da kyau, muni. Wani ma kan ya mutu likita ma bai son ya kusance sa gaba ɗai. Kaga mutum ya canza kala, la haula wala quwwata illa, wanda cikin cinuwar Allah yake sahiya da marece kowane lokaci, kuma bai tuba ba. Dan Allah kana iya kallon shi lokacin mutuwa, irin bugu da mala'iku za su yi mai. Subhanallahi alazim. Duka azzalumai ƙarshen su babu kyau. Ku tambayi abokan azzalumai da sun kaga wa'azi. Mutum na ganin abokinsa babban azzalumi wurin mutuwa, malam, wallahi sai ka ji tausayinsa. Saboda Allah ta'ala yana bambanta rayuwar muminai da mutuwar muminai da kuma rayuwar kafirai da mutuwar kafirai. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Duk waɗanda ke tunanin haka sun yi kuskure. Rayuwar
ما لكم كيف تحكمون.
Waɗanda ke ganin musulman da mu kahiran duka ɗai ne, rayuwarsu ɗai, mutuwarsu ɗai, ya yi muni hukuncin da suke da tunanin da suke ba ɗai ne ba. Mumini lokacin komawa ga Allah, Allah ba zai kumyatar da shi ba. Dama ya shirya, yana cikin balaguro, sai Allah ya ce to a zo a yi masa bishara saboda wahalar mutuwa ya ji sassauci. To duk muminin da yana cikin wahalar mutuwa da an fara mai bushara an ce kai ka huta, walakal janna, to yanzu ya daina jin zahin mutuwa. Ahabba liqa Allah, kai tsaye zaka ji yana da Allah ku yi tsahin cirewa in haɗu da Ubangiji na daidai lokacin. Munafiki kuma.
أفنجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض.
Na'am.
أم نجعل المتقين كالفجار.
Allah ce shin za mu sanya waɗanda suke aikin ƙwarai tamkar waɗanda suke fasadi a cikin ƙasa? Haka muminai da waɗanda suke fajirci, wallahi ba za mu taɓa yin haka ba. Akwai bambanci. Munafiki kuma in ya zo dab da mutuwa za a yi ta azabtar da shi, a yi ta gallaza mai, a ce wallahi wuta na jiranka. Kariha liqa Allah, sai ya ji yana kyamar haɗuwa da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai waɗanda suke jin daɗi, wani kan a ce gobe ya mutu tun da daren zai yi muhalki an ta nuna mai gidan shi na aljanna. Usman ɗan Affan kan aka masa hari Da azumi ya mutu ba, yana riƙe da Alkur'ani, yana karatu, yana cikin Suratul Baqara. Tun a daren ba kan ya tashi yayi sahur, yayi mafarkin yana buɗe baki can cikin ni'ima. Su gabanin masu mutu, duk rayuwarsu Annabi ya ba su labari irin ta'addancin da za a yi musu, alaihi salatu. Kuma suna shirye, ba su ji tsoro ba. Ko da 'yan ta'addan sun ka shigo, Usman kawai tarihi ne, as-sadiqul masduq ya ba da labari. Hawarijawa masu kafirtar da musulmai, ba ga su daji ba suna ta kashe musulmi, wa Allahu akbar. Ga arna, ku je America ku yi Allahu akbar mai, in ba iskanci ba. Musulmi ya ini da azumi, ku zo ku halbe shi, wai ku ce jihadi ne. Allah ya shiryar da su in suna da rabo, in ba su da rabo kuma Allah ya muna maganin su. Wai wace irin ƙwaya ke nuna kashe musulmi shine jihadi? Wace irin ƙwaya ce wannan? Ku je can ƙasashen arnawa da ba kiran sallah ba sallah, ku yi ta kashe su, ku ce za ku kawo daula islamiyya. Amma garin musulmai ana kiran sallah, ana sallah, sojawa da yawa ma ma'ardatan Qur'ani ne, sai kun tarda sun yi tsawo suna sallah, ƴan uwanku ku yi ta halbi, wai kun Allah. Akwai Allah, Allah ya kama ku wallahi. To irin waɗannan za a kamo, wai a ce a kawo su a yi control. Kawai da kun kame su ku kashe su. Wani rapport kin banza, dan Allah soja mai rapport ka bar rapport. Kun kama makashi, ku zo ku yi ta rubutu, ku kashe su. Mutum ya kashe muku mutum 100, wai ku ce wai rapport sai an yi control. Wani control gashi nan duk shi ke bata abubuwa harkoki. Dan ta'adda ku kamo shi, ku ci da shi, ku yi wane ne, kullun da sahi ku zo wurin shi ku yi ta nema ku kashe shi. Allah zai ba mu labarin su insha Allah. An bata musu tunani, an bata musu. Usman yana ta yi musu wa'azi, ba su jin wa'azi, saboda su ma sun ga wai sun yi Usman imani, amirul mu'minin, surukin manzon Allah. Kaga imanin ƙwaya ko? Kai wanda ke ganin yahi Usman imani banda Umar da Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ka san mutumin akwai matsala gare shi. Amirul mu'minin wanda hatta mala'iku na jin kunyarsa. Allahu akbar. Wai ku kun samu imani, kun sha tauhidi, kun zo gidan amir saboda azzalumi ne, bai adalci, ta'addanci. Usman na kallon su. Ɗaya daga cikin matan sun ka hito, wani ya mare ta. La haula wala quwwata illa billah. Gardikon na Usman sun so su abka musu, ya ce a ga ku taɓi jinin musulmi ko ɗai, ku yi musu wa'azi, in suna da rabo za su bari. Shaidan ne ya yaudare su, ya ba da dama su yi abin da za su ya yi ma wannan addu'a, Allah ya makabtar da shi, ya maida shi gurgu, kuma ya sa shi cikin wutar jahannama. Kan bawan Allah ya rasu duka gaba ɗaya ya makabce, cinai da hannu duka sun lalace, yana jiran wutar jahannama. Ka nisanci zaluntar waliyin Allah. Wallahi wanda ka ɓata mai rai, kaji addinin ka gaba ɗaya zai ɓacewa. Suna nan cikin jama'a fa, wani malam kana shiga cikin mutuncin shi da ɓaci, to shi kenan Allah ya ɓata rayuwarka. Cin riba da adawa da masoyin Allah yana jan mutum haɗari, yaƙi tsakanin mutum da Allah. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, in ji Allah. Duk wanda ya ƙi waliyina, masoyina, mai bauta na tukuru, kaji kana kyamarsa, kana jin takaicinsa, to ka ja huda tsakaninka da Allah. Sun ka kashe Usman Zunnurai radiyallahu anhu. To Ali ya sani shi ma in ya biyo baya haka za a yi mai, kun bai fasa ya ne Muawiya Ali ya ce, Muawiya ce Ali. To daga nan 'yan Shi'a 'yan ta'adda, dan mi Ali, dan mi Muawiya zai ja in sha? Waɗansu sun koma ɓangaren Muawiya, waɗansu sun koma dama. Duk Annabi ya gaida an kashe Umar, yanzu fitintinu. Dama akwai manyan munafikai suna ɓoye cikin al'umma, sun yaudari manzon Allah, suna zamna masallaci suna jira. To lokacin su Umar ba dama yi munahinci ka gani, shi kana bayyana wa za a aika ka lahira. Allahu akbar. Kowa da matsayin saurin Allah. Shi ma soke shi an kai, da ya gane ba musulmi ne ba ya gode ma Allah. Kuma yana cikin sallah ne an ka soke liman, ba wanda ya ji ihu, Daga murya, sahun baya kawai sun ji kira'ar ta bambanta, ba na farko ne ba kenan, wani ya shiga gaba. Ka ji maza ko? A sauke mutum bai yi raki ba, bai yi kuwa ba, bai ce ku agaza ba, hankalinsa na nan kwance. Da sahi likita ya zo ce to wallahi sai dai hankuri. Ya kira ɗansa Abdallah, yana matashi mahardacin Alkur'ani, ga sunna, yana cikin matasan sahabbai wanda sun yi kowa koyi da tahiyar manzon Allah, duk abun da annabi ke yi taki bayan ta, hatta yadda annabi ke murmushi, da kaga Abdullahi dan Umar zai yi ma daidai yadda annabi ke murmushi, ya yake aswaki, ya yake shakarwa, ya yake kaga ya hi ka zo ka sa wani mesi gaba wanda bai san da kai ba. Wallahi ya hi je ka bincika tarihi ka koyi manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya ce Abdullah, jagoranci dai na ɗoka, gakka kuskura wani ya yaudare ka ya ce kai ne amirul mu'minin. Na roƙe ka da Allah, na roƙe ka da Allah, ko ka ji ana shawarar wa za a naɗawa, ko an naɗa ka ce ba ka so, na hana ka jagoranci, saboda nauyi gare ta, amana ce mai girma. Tun jama'a ba su da yawa, balle yanzu masu yawa, komi sai an tambaye ka ranar kiyama. Kuma Umar ya yi adalci, ya yi duk abun da zai, ya daidaita kowa. Umar ya ce ka je wurin ummina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ka ce ina roƙon alfarma, lokaci yayi, ina son abin ne ni kusa da masoyana guda. Dan Aisha ta yi wasiya ita ma in ta rasu abin ne ta kusa da manzon Allah. To ga Umar kuma ya riga ta, ya ce alfarma yake nema. Aisha dole ta yarda. Allahu akbar. Da ka je ziyara Madina, Allah ya kai mu, a nuna ma ga kabarin Annabi Muhammad alaihi salatu. In ka bi ɗan gari sai ya nuna ma masallacin, ga yadda masallacin ya zamna. Malam duhu, in ana ruwa shigowa suke. Annabi ya gaya musu habbai tun a lokacin, tun ba a yi wannan abubuwan da an kai kyalkyali, ya gaya musu akwai lokacin da daidai da annura in ta faɗi ko da dar ne malam kana ganin ta, da sahin da daren duka ɗaya ne, ba duhu. A nuna ma rauda na manzo Allah alaihi salatu wassalam. Kaga in kai ahli sunna ne ba ka zuwa kai ta to mun zo annabi mun zo kasuwanci ya taɓarɓare. Annabi bai taɓa yarda, sai a karantar da kai sunna, ka shiga kai mai sallama, ka koma kai ma Umar sallama, kai ma Abubakar sallama. Allahu akbar, za ka ji daɗi. Dan shi ne hikimar ziyarar Madina. Madina ba ta cikin umura, ba ta cikin hajji. Duka hajji da umura inda ake yin su a Makka. Kawai ana son ku je Madina a karantar da ku tarihi, ga inda iyayenmu sun ka zamna, ga ɗakunan suna. Ɗakin Aisha nan ka binne manzo Allah, to yana laƙe da masallaci. Shine asalin da kaga kamar kabarin cikin masaba, kabarin ne ke cikin masallaci ba, a'a, buɗe masallacin da an kai ne, kuma an yi iyakar ƙoƙari zagaye da gewaye dan ga kabari ya shiga a masallaci, dan tauhidi ne. Ɗakin Aisha da masallaci laƙe suke, sannan ɗakunan sauran mata ya manzon Allah, iyayenmu masu karamci. Aisha ta yi rayuwa mai tsawo bayan rasuwar manzon Allah. Ga ku ga yadda suke hita. Ita Sauda tunda annabi ya rasu an ce ita da hita sai da dar, dama da dar suke hita, da dare ba su hita da sahi sai da dare, cikin duhu da hijabi da niqabi, ba a ganin komi, ba a ganin ko'ina. To annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da waɗannan sahabbai irin ta'addancin da za a yi musu, kuma sun hankura da wannan kaddara. Allah ta'ala ya ce inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Yawancin mutane ba su kasance masu imani ba, kuma lalle ubangijinka mabuwayi ne kuma mai jinkai ne ga al'umma. Sannan Allah ta'ala ya biyo baya da labarin mutanen Annabi Shu'aib, amincin Allah ya tabbata gare shi. Allah ya ce kazzaba ashabul aika.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول إلا على رب العالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin. Mutanen aika waɗansu ce wata alƙarya ce can za ka ji wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Mutanen Madiyan da mutanen aika, annabi ɗai Allah ya tura musu, shine Annabi Shu'aib. Cikin annabawa akwai Shu'aibu, amincin Allah ya tabbata gare sa. Allah ya ce mutanen aika sun ƙaryatar da dukkanin annabawa saboda sun ƙaryatar da manzonmu Shu'aibu. Idh qala lahum akhuhum Shu'aib, a lokacin da ɗan uwansu Shu'aibu ya ce musu ala tattaku, shin ba ku jin tsoron Allah? In muna lura duka magana ɗaya ce suke furuta, ala tattaku inni lakum rasulun amin, ni ɗan aikin Allah ne. An halakar da mutanen Annabi Lut, an shahe su, yanzu an ka sabin mutane. Sai an tunatar da su ga waɗancan mutane an halakar da su ba a ma jima ba, ku ji tsoron Allah. Amma wanda bai da rabo malam, in ba ya mutu ba, ba zai gane ba. Iz qala lahum Shu'aib ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Ku ji tsoron Allah, ku yi mini da'a, ku yi mini biyayya. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, kuma bana tambayar ku sakamako, bana tambayar ku biya domin isar da wannan manzonci. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na yana wurin ubangijin talikai. Duk masu da'awa, ku nemi biyan ku a wurin Allah. Biyan Allah ya hi biyan kowa, yardar Allah ta hi yardar kowa, soyayyar Allah ta hi soyayyar kowa. Duk wanda ya tashi karantarwa, ilmantarwa, da'awa, to ya sa Allah gaba, wallahi ba zai kaka zai yi ba, saboda Allah bai ƙyale shi. Allah ya tausaya muna. Shu'aibu ya fara wa'azi, auful kaila.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم.
To ga aikin mutanen Shu'aib, tauye ma'auni, wanda gashi nan cikin kasuwannin, sai wanda Allah ya tausaya. Kuma suna karanta mutaffifin. Allah ramma, Allah ya ce
ويل للمطففين.
Su wane ne?
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
In sun zo
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Suna tunanin kiyama.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Na'am. Wallahi in mutum na son kanshi, ya san Allah na son shi fiye da yadda yake son kansa. Allah ya ce musiba, azaba ta tabbata lil mutaffifin, ga masu tauye ma'auni. Kowane irin awo, metir ya koma yar yanzu duniya, yar da metir duka ɗai. Mai fentir ya ƙara ruwa, tatfif ne. Mai madara, mai sai da nono ta ce ƙara ruwa ku samu ko litir 10. Mai ɓosho ya sa ampul bleu rouge wanda ke ƙara ado ga t-shirt, ka sai ka fito waje ka ce SK ka ba a yi mashi. Duka yana cikin cuta, tauye ma'auni. Ga masu sai da albasa, ga masu sai da wane ne, sai wanda Allah ya ma rahama. Kuma shedan zai nuna maka kowa na yi fa, har da alhajinmu wallahi shi ma na yi, kai sai inna Allah ghafurur rahim. Wai mutane suna tunanin kuɗin zalunci don sun ba da taimako ga marayu ko sadaka saboda Allah, Allah na karɓa. Bai karɓa ba. Ba don ka ba da sadaka ke nuna aikinka Allah ya sa ya zan halal. Halal halal ce, haram kuma haram ce. Masu sai da sak na haci, duk wanda ke iya ya bincika, wanda ke da ma'auni ka ɗora, in an sa san kilo to ɗora akan ma'auni, da wahala ka samu san kilo, da wahala ba sai ka samu 98. Ku tambayi masu bitigi, masu auna shinkafa su saida 25 kilo, da wahala ka samu kilo 20. Da ina sauran? Ina sauran? Sun laɓe. In shi wanda bai awo, kamar masu gidaje da suke sa gida kawai a yi ta cin shinkawa, in su ba su sani ba, Allah na da sani. Allah ce fawailul lil mutaffifin, musiba ta tabbata ga masu tauye ma'auni. A ce ma ka sa Ƙasa buriyatu uku da face guda, ce ma yara ga ku bar shi da Allah ƙara ƙasar nan, sai a ƙara ƙasa buriyatu guda su zan huɗu, a sa fake guda, don saboda siminti saura su a yi awon gaba da su. Asalin aikin halal ne, an sa yaudara ciki. Ranar kiyama da monson da manevar da sun ka sani tare da su an ka haɗa kai, sun sani ba su yi magana ba, sun yi shiru, za su ɗago siminti fake suna neman mai gida a hilin kiyama. Annabi ya ce ma azzalumai mayaudara, ba ruwana da mutum yana ɗauke da raƙumi a hilin kiyama, ba ni ba shi. Duk abin da ka sata sai ka gingimo shi. Subhanallah, Allah ya tausaya mu. Kana ɗauke da abun da bai kai tiya ba, rabin tiya, kan ina waɗanda na saida ma haci, ku zo ga hacinku. Ran nan haci muke so? Ha, ba mu son haci tun da ba ci za a yi ba. Lada umurarka da hajjinka za mu ci a kwaso a kamuna. Allahu akbar. Mala, in kana son aljanna kaji, kaga tauhidi ko ka nisanci zaluntar kowa, ko baka yi ibada da yawa ba, fara'id ka kiyaye, za ka shiga aljanna. Amma duk ibadarka in dai kana zaluntar mutane, da wahala ka huce. Saboda la zulmal yau, hisabin da za a yi, annabi ya ce masa habbai, atadruna manil muflis? Wai kun san wanda taɓaɓɓe, hasararre, talakan al'ummata? Sun aza talaucin duniya. Ya ce man la dinar lahu wala mata, wanda bai da kobo, bai da kaya balle ya sayar. Annabi ya ce muflis min ummati man yati yawmal qiyamah bi salatin wa zakka wa hajj, wa yati wa karshata hadha, wa akala mala hadha, wa safaka dama hadha, fa yuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati wa hadha min hasanati. Ga sallah, ga azumi, ga hijabi, ga karatun Qur'ani, ga qiyamul, ga sallar tarawih, ga sadaka, ga lada da yawa. Da Allah ya ce to ga waɗanda an ka zalunta. Da ka kalla sai ka ji inna duka waɗanga wallahi duka Allah zai biyan su. Annabi sai a kwashi lada a ce kai kana cikin wucewa, ya ce kanka yayi tsawo. Shi Allah ya san ladar gwargwadon mutuncinka da ya ci, wallahi hatta shi sai an biya. Sai a kwasa a biya shi. Sai to kai ko je, kai ko ya yi ma kaza. Nan babu yahewa. A ko uwa mutum ke bin ba sai ta biya. To baka huce ba za ka ce ka yahe. Haka za a yi hilin kiya. Wallahi mutane za a kwashe musu ladaddaki kakaf. Allah ya ce mala'iku ku kai su huta. Zalunci musiba. Ka nisanci zaluntar mutane, balle saye da sayarwa, ka tara dukiyarka cikin hanyar zalunci. Shinwa arne ya saida ma kaya original, wai kai da sunan Alhaji, har da garad na ƙarya Alhaji. Ka taka ka je shin ka ce a ɗan rage mai capacity, a rage mai. A yi kamar form original amma ba irin wancan ba, a ɗan rage shi. Illar kuma a saida shi da sunan wancan, kuma a yi rantsuwa gaban wallahi azim gangariyar baka ji nauyin ba tak shine wallahi na rance ma da Allah. Da yawa cikin 'yan kasuwa haka suke. Annabi ya ce 'yan kasuwa za su tashi ne fujjarin yau malkiyama, fajirai. Hadisi sahih. Kasuwanci halal ne wa abun da ke hidda ɗan kasuwa cikin fajirai. Annabi sai wanda ya gaskiya, ya yi gaskiya. Ina mai gaskiya cikin kasuwa? Da ka tambayi ka suka ce mala sai in kana sai ba wurin gaskiya kawai, wai kasuwanci babu gaskiya. Kuma in kai gaskiya sai kai ta wahala, jarrabawa ta Allah, sai kai ta talauci, sai ka da Allah mu ga 40 na yau babu ko in shiga taksi. A ba ka ce ba ka yi babban baka, sai ka zan irin su. Cikin kasuwa za a gani makwabta sun san wanga barawo ne, kiliyan ya shiga a buge shi, ba mai iya hanawa. Duk kun san azzalumai, dole sai kun yi magana. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. A saida ma fake. Kuma wai matsalar kasuwa, in ka komo kana tambayi ina wanda ya sai, sai ai kawai ba a taba ganin ka ba. Ni ka iske ban ganka ba, kuma ya ganka. Da Allah ba ku ga kamar wurin ya dan ɓoye min, amma tabba cikin lungun gani. Da Allah ba ku san shagon da ake sai da irin a ga ka ni ba ya dazu na shigo kasuwa, kuma ya san abokin shi.
Allazina idza iktalu ala an-nasi yastawfun. In an yi damana ta yi damana, dan kauye shi yana son kuɗi, ga geronsa ga wake, alhaji ya shiga da babbar tiya, insha Allah. Sai mu ɗan ka cika fa, cika fa, ku mutanen ƙauyen nan son kuɗi gare ku wallahi, cika cika. In an sa buhu sai ya ce katta, ku shiga, ku shiga, ku danna, ku danna. Haka Allah ya ce yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. In su ce ma mutane awo sai su rage. Tiyar da an kai musu awo ƙauye daban, tiyar da suke ma mutane awo daban. Da su Allah ya ce fawailun lil mutaffifin. Wannan na jiran ku in ba ku tuba ba. Wani irin malam kwaskwarima cikin hacin, cikin masara tiya biyu, akwai tiya karama ƙasa, babbar ce sama an cika. Tiya nawa? Ta farko dai kana samun ta ƙwarai. Yanzu sai a zura wagga babbar ƙasa da ya ya san waccan ƙaramin na ne a taddo ta yi ma'awo. Akwai masu naman da zare ke ƙasa wurin kafa, in an ɗora kilo ana jaye da shi. Wai ba ku ga wai mai nama na sai da ma nama wai ya matsu wai ya kai kilo. In dai kilonka na gaskiya ne bai kai ka sa hannu ba. Ku ga haka suke, sai sun ɗoka ci, a ya ƙi kai kilo, sai a ƙara nauyin hannu. Malam, in kilon kayar ita ɗorawa, ita ɗorawa, in ya kai ya kai. Allah sarki. Laihin mutanen Shu'aibu kenan da Allah ya shahe su. Mun ce muku in ba rahamar Allah da annabi ya yi addu'a Allah ya karɓa, muna na yanzu. Gaya min kasuwa cikin Nijar wadda ba a wannan tasfi, gaya min ita. Akwai kasuwa lungu da ake ce ma kiyama fa. In an shiga gaban ka kenan. Suna wasa da kiyama. Kiyama ai ba a shiga gaban juna. Masu sayan tsohon motoci a kai wurin toliya ya buga, ya buga, ya yi sude da kyau, a samu fentir wanda ya kware wurin fentir ya buga ta, a sa leda cikin kujeru katakau, a ce ma wallahi shekaran jiya ta hito daga Koton, wallahi sabuwa ce, sanyi baka jin ma shafa ma har yana zub da ruwa. Allahu akbar. A ce tsohuwa ce. Ba wai ka gyara tsohuwar mota ka saida ita ce haram, mu saurara, a ka saida ta da rantsuwa sabuwa ce. Gai gaskiya. Annabi ya ce mai saye da sayarwa in sun yi gaskiya ba su zalunci juna ba, burika lahuma fi bai'ihima, Allah zai sa musu albarka cikin kasuwa. Riba kaɗan, kuɗi sai sun jima ba su ƙare ba, cika kuɗin ga wallahi, to albarka kenan. Riba da yawa babu albarka. Kana zakkuwa ka buge wani, daga nan sankantimil ta mutu irjaz. To shine rikin albarka. Kana can kuma kira ka. To Allah ya tausaya. Shu'aibu ya ce auful kaila, ku cika ma'auni, wala takunu minal mukhsirin. A can aya ta ƙarshe Allah ya ce masu irin wanga ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun, wai masu aikata irin wanga aiki suna tunanin tashi ko yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsayu ga ubangijin talika, anya suna tunanin haka? Alhazzai masu magazai su baje shinkafa da dar malam tun karhe 1 na dare hatta matula alfajir, hatta na zuwa cikin shinkawa, ana taka shinkawa, ana auna, ana rage buhu, ana sawa, ana sawa, a dumce, a darme. Wata tsohuwar shinkawa ce a sa cikin wani sak mai kalite gangariya, a rubuta kalitan, sai ka zo gida ka ce Allah wadda ka ya yi tsoke, ce Allah ya isa. To ranar kiyama shinkafan nan kadai za ta iya kai ka cikin musiba. Ka yi umura 50, dan saƙon shinkafa duk ya canye ma umura. Ku yi umura da kyau. Wala takunu minal mukhsirin, ga ku kasance cikin masu tauye ma'auni. Wa zinubil qistasil mustaqim, ku yi awo da ma'auni wanda yake na adalci. Haka Allah ya ce cikin suratul an'am, wasiyoyin da ya yi muna, ya ce annabi ya karanta muna, yana cikin su cika ma'auni. Wa auful kaila.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Allahu akbar.
ذلك وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Na'am.
ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Allah ta'ala ya ce ku cika ma'auni. Duk wanda zai awo yayi adalci, yayi iyakan ƙoƙari. To inda yayi kuskure, Allah bai kama mutum da kuskure. In bananan ka ya rube kaji, doki hasara. Ai ba kullu ake samun riba ba, haka kasuwanci yake. Wani ɓangare ka faɗi, wani ɓangare ka tashi. 'Yan kasuwa ku iya kasuwanci, ba a samun riba kullum. Rahasara ka hankura, in ma abincin ya yi kwanci zai lalacewa, isa daga fi sabilillah, kyautata niyya kawai, ya bai ɓace ba, isa daka da shi. Gakka bar shi gobe ka haɗa shi da sabo ka sayar matalakawa. Duk wannan abu ne wanda yake haramun. Allah ta'ala ya ce wala tabkhasu nasa ashiya'ahum wala ta'saw fil ardi mufsidin.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Shu'aibu ya ce ku bar tauye ma mutane kayayyakinsu, abunda sun ka zo saye ku bar tauye musu wannan abu. Wala ta'saw fil ardi mufsidin, gadda ku zan masu banna a doron ƙasa, ku zan masu kyautatawa, masu adalci, masu gaskiya. Wannan shine Allah yake so cikin 'yan kasuwa. Duk wanda aikinsa awo, to mu ji tsoron Allah ta'ala, mu yi awo da ma'auni mafi adalci. Irin tiyadda da ake awo yanzu ma da wahala ka same ta. Duk abun da ake na da manyan tiyoyi yanzu duka an rage su. Allah ya tausaya muna. Wattaqul ladzi
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Shu'aibu ya ce wattaqul ladzi khalaqakum, ku ji tsoron ubangijin da ya halice ku, wal jibillatal awwali, ya halici al'ummomin horko, shine Allah ta'ala. Ku ji tsoron Ubangiji ta'ala. To ga amsar da sun kai ma Shu'aibu.
قالوا إنما أنت من المسحرين.
A waɗansu ayoyi daban sun ce Shu'aibu karambani, mu da kuɗinmu za ka ce mu yi abun da kake so, baka da lahiya ne, kayan namu ne, kasuwancin namu ne, kuɗin namu ne. In ba karambanin malumai ba, ni da shagona da na samu kuɗin yana ina, sai mun tauye ma'auni. To ‘yan uwanka sun riga ka.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء.
Na'am.
إنك لأنت الحليم الرشيد.
Masha Allah, kaga suna ganin Shu'aibu karambani ne gare sa. Yanzu duk masu kuɗin da ba su zakka, da sun ji mai wa'azi ya zo zakka, sai to ba mu badawa. Wai wani faɗa ya yi da limami, shi limami bai taɓa cin zakkar shi ba, kuma bai taɓa roƙon shi ba. A cikin Afirka ba, ban gayin sunan gari, sai yadda sun kaje justice da limami. Ga convocation, lima ya ce nami ya buga zakka wanda bai hidda bala'i da mus duk ayoyi da hadisai. Wai ya ce kenan Alhaji ba ka hidda, wallahi sun tabbata kanka sai ka hidda, sai ka tuba. Shi kenan an karbu lahiya, ya bar mai masallaci. Duk masallacin da ba na Allah ba, in an nuna ba na Allah to ka bar shi, ya wurin na Allah shine alkhairinka. E dan kai ne mai gidan, laihinka ya zo cikin Qur'ani sai a huce shi? A'a, wallahi ba a hucewa. To malam ma bai wuce nashi ba, kuma ya san nashi ne, balle ya wuce na wani. Ayar haka take, in ta hau kan kowa to hankuri mutum zai yi, yayi dubara, yayi dubara. Gakka mai da kanka kamar irin waɗance wai wani ana wa ce wallahi da shi ake. Kaga kowa cikin jama'a bai san da kai ake ba. To mutum ya daure, wani da tsoci yake, sai a gane an ya abun nan bai haushi ba. Inda ka saki huska sai kamar ba kai ne ba, kai kaɗai ka sani sai Ubangijinka, sai ka je lungu ka gyara, shi kenan an wuce. Shi malam bai san ka ba, bibiyar kai babu kamera kashe kan kowa. Mai Qur'anin ne alimun bi zati sudur, shine Allah, bai tsoron kowa. Kuma wallahi hajiya, sai an ce hajiya mai sa turare zuwa ofis, annabi ya ce zaniya fahiya zaniya fahiya zaniya. Hadisi ne ba a shahe shi. Mace bai ba mazan mutane hannu service sai an yi bayani, tana cikin manyan mutabarrija wanda kamshin aljanna ma fau fau fau, ko da goshi ya yi baki ne saboda yawan sujjada, sai an sa hijabi.
Ba zancen goshi ne ba, kasa wata goshinta baki mumina, amma ga turare mutabarrija ta je mission da maza ana saba a rungumi kolexik mala, ba goshi ne ba fa, aiki ne, bin sunna tukuru ke tukuru. Ba mu ke taimakon marayu ba, duk marayun duniya ku ci da shi, in dai ba ku sa hijabi banza ne. Sai an bi shari'ar Allah, sai an bi shari'ar Allah. Allah ya tausaya mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
يا صاحب القرآن كم قويتني، مهدت لي دربا إلى الآيات، وبدأنا بالسرد الوثيق شعارنا، ما حافظ يقوى بلا عثرات. شديت من أزري وقد ذكرتني أن الكتاب بحرفه الحسنات. بالله نبدأ نستعين بلطفه ليحف هذا الدرب بالخيرات.